Wallahi a raina ban taɓa jin zan yi rawa a tafiyar Kwankwasiya ba. Kawai dai muna so wanda suke kusa da gwamna su bashi shawara akan abubuwan da suke faruwa na mutanen mu suna ta fita. Kuma duk mutumin da kaga yana wani gida a siyasa ya tafi, magana ce ta ba a taimake shi ba. Babu dalilin da zai sa an taimaki mutum ya fito ya magana ko kuma ya ce ba a taimake shi ba. Wallahi wallahi sharfaɗi, kiran da muke a Kwankwasiya da abin da muka buƙata, idan a gidan Barau muka buƙata, wallahi sai an bamu. Domin ni zahiri ne na gani. Sannan kuma akwai mutanen da suka kira ni a waya suka gaya min cewa wannan tafiyar da nake da mutane na fa, idan a gidan Barau nake, wallahi da yanzu abin da za a yi min yafi abin da za a yi min ana. Amma na ce ni ba ruwana, ni kawai Kwankwasiya ta nake.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya da kewaye da kuma masoyanmu a na garin jihar Kano, ma'ana 'yan Kwankwasiya, Kwankwasiya amana. Na ji waɗansu suna ta maganganu akan wai na yi rawa ko kuma a'a.
Wai ce ake gwamnatin ku ta Abba Gida Gida ta shekara guda amma ba abin da za a iya nunawa yanzu.
A'a ba, ai kowa ya san cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Iya yanzu wannan shekara ɗayan da aka yi, magana ake ta aikin Abba. To amma fa ba nan matsala take ba fa.
A'a, wai ina ayyukan suke to?
To gaskiya dai Abba yana aiki, kuma ko kuma in ce yayi aiki. Amma yadda za a tallata aikin Abba ne, gaskiya Abba ba shi da 'yan social media musamman na gani, sai dai na Facebook haka, irin wa'annan wanda yake da su na kusa da shi. Amma mu dai a ɓangaren mu da aka ɗauke mu aka kuma yi mana alƙawari za a ba mu abubuwa da za mu tallata shi, gaskiya mu ba mu san ta ya za a yi mu tallata gwamna ba.
Amma me yasa?
To mu dai wannan tafiyar da muke ta Kwankwasiya, Allah ya sani muna yin ta ne da amana. Muna da mutane a ƙarƙashin ofis ɗinmu da dama da kuma aka yi mana alƙawari tun lokacin da muke kamfen. Da ƙarfinmu da kayan aikinmu da komai muke tallata manufofinsa. Amma yau an waye gari kayan aikin mu ya tsufa. Ofis ɗinmu mun kasa renewing ɗin biyan kuɗin ofis.
Ce aka yi wai babu aikin da za ku iya nunawa ne, duk wannan ba shine ƙorafin ba, da can ba gwamnatin ma ai kun yi.
Aiki fa akwai shi fa. Mai girma Abba Kabir Yusuf gaskiya ya yi aiki. Ba dan kuma ina faɗa muku wannan magana ba ne wai dan ko ni ɗan Kwankwasiya ne, a'a. Duk mutumin ko kai maƙiyi ne a jihar Kano, ka san Abba yana aiki, ko kuma in ce ka san Abba ya yi aiki. Akwai aiki birjik. Yanzu ka je ka ga tashar Tal'udin nan da ake yi. Gada ce ga ta nan ana yin ta, amma ba ta sa mutane su samu gosulo. Ga ta nan ƙofar ɗan Agundi. Harkoki ne gashi nan ake yin sa a jihar Kano, amma
Ai ake makarantu suna cikin wani hali, ga asibitoci a cikin mawuyacin hali, a tafi yin gada sama.
To ai ka san wannan baka raba mutane da cece kuce. Harkan makarantu, ka je ka ɗauko wancan gwamnatin ta baya ka ga irin badakalar da aka yi akan harkan makarantu. Wannan makarantun da ake maganar makarantu da ake yanzu, in ba a gode wa Allah ba a wannan gwamnatin, me za a ce?
Kwanaki da kai kiran cewa a zo a sake zama, waɗanda suka yi yaƙi kar a manta da su, wasu sun ce wai somu somu ne, rawa kake sanyi shi yasa.
Ba magana ce ta rawa ba. Wallahi a raina ban taɓa jin zan yi rawa a tafiyar Kwankwasiya ba. Kawai dai muna so wanda suke kusa da gwamna su bashi shawara akan abubuwan da suke faruwa na mutanen mu suna ta fita. Kuma duk mutumin da kaga yana wani gida a siyasa ya tafi, magana ce ta ba a taimake shi ba. Babu dalilin da zai sa an taimaki mutum ya fito ya magana ko kuma ya ce ba a taimake shi ba.
Wato har yanzu kana ganin ya kamata a sake kira waɗanda aka yi wancan yawo na kamfe ƙananan hukumi 44 da su, ya kamata a sake ganin su.
Ƙwarai ma kuwa, musamman akwai mutanen mu fa da dama fa wanda muka yi wannan tafiya ta 44 local government. Wasu wallahi ba ma su sanya za a yi su ga gwamna ba. Ni da nake maka maganan nan, wallahi ban sanya zan na ga gwamna ba.
Amma ce ake tunda an ba Oscar ai kai an sallame ka.
To Oscar dai hakikanin gaskiya mai gidana ne. Kuma ko wannan hirar da zan zo na yi, kullum duk abin da zan zo na yi sai na gaya masa cewa ga abin da zan yi. To iya abin da zai bani na gudunmawa, ya iya abin da zai iya bani kenan. Ni kuma ina da mutane ni ma a ƙarƙashin ofis ɗina wanda su kuma za su riƙa ganin laifina akan ina tare da su. Ko jiya maganar nan da nake maka, wallahi akwai yaran da suke so za su yi wata tafiya, na hana su. Na ce ku yi haƙuri, komai da kuke gani yana da lokaci. Kuma in Allah yadda, in dai mun yi kira ga mai girma gwamna, za a ji kiran mu, za kuma a ji kanmu, sannan kuma za a ba mu abin da muke da buƙata insha Allah.
Amma ya kake ganin wannan ɗauke-ɗauken da APC musamman gidan Sanata Barau take yi muku?
To akwai matsala. Mai girma Barau Maliya, ko kuma in ce Sanata Barau Maliya, gaskiya yana ta ɗauke mutanenmu. Kuma duk mutanen da ya zo ya ɗauka suna kiran mu su gaya mana, wane ka taho, wane na samu alkhairi, wane na samu alkhairi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya ce maka ya samu alkhairi a gidan Barau, ya samu din. Domin ni wanda suka samu suna tare da ni sun samu.
Akwai wanda yara ne a gurinmu kusa da mu, kamar abokan adawan mu ne, wanda da mun fi su kayan aiki, amma yanzu sun fi mu kayan aiki. Ba mu da abin da za mu nuna aikin gwamna, ba mu da kyamarorin mu masu lalace, ba su ake yayi ba. Kyamara wannan da za mu ɗauka mu nuna aikin gwamnatin jihar Kano wadda take yi, tana aikin ba ta aiki ba, amma ba mu da ita. Ofis ɗin yanzu sai dai mu zo mu haɗa a Zuro a titi idan za mu tafi wani abin. Ba mu da ofis. Ofis ɗin da muke da shi ma kuɗin ya ƙare. In mun biya yau, to da me za mu tafiyar da yara? Yara suna ganin kamar mai girma gwamna ma ana ba mu wani percentage, muna zuwa ba ma ba su, which is kuma ba haka ba ne. Amma maganar mai girma Barau Mali, a Barau yana aikin sa a ɓangaren sa na mutanensa. Amma dai ni abin da nake kira da gwamna, gwamna ka yi iya ƙoƙarin ka, sannan mutanen da suke tare da gwamna su ma ku yi iya bakin ƙoƙarin ku, ku daina bari Barau yana zuwa yana taiwa mutanen mu ɗauki ɗaiɗai.
Amma wai wani yunƙuri kai na ganin cewa ka samu ganin gwamnan nan na biyu ba?
To ai ban san ta yaya zan gan shi ba. Ni yanzu na je gidan gwamna na ce a bani appointment, wa zan samu? Wanda nake da shi, kamar yadda kai magana, a industry suke. Su kuma mutanen mu na industry, wa zaka tunkara ka je ka ce kana son ka ga gwamna? Ta za a yi mutane da yawa, ba kai kaɗai ba ne. Kuma mu mun san gudunmuwar da muka bayar a wannan tafiyar. Wa'ancan da suke maganar wallahi ba su bayar ba. Domin ni yanzu da nake gaya maka, ni Gazzali Miko, akwai mutanen da a lokacin da ake wannan tafiyar wallahi ba yadda ba a yi da ni sai na bar tafiyar Abba, na zo na yi wata tafiyar har Sha'aban Sharaɗa aka ɗauko lokacin, ba zan manta ba, muna wata ƙungiya, na ƙin tafiyar Sha'aban Sharaɗa, na ce sai tafiyar Abba, saboda ni Abba ya mun halaccin da ba zan manta ba. Amma haka na haƙura. Akwai abin da zan samu. Sharfa da karfa ka manta fa, har yanzu a gidan haya nake fa, duk da ka ganni ɗin nan fa, a fa gidan haya nake fa, kuma ni ɗan Kwankwasiya ne, kuma a jihar Kano nake, ba a wani gari nake ba.
Wato kana ganin ya kamata a ce an rama kura aniyarta.
Ya kamata a ce an duba mu. Idan gwamna ya taimake mu akan ɓangaren sana'ar mu, duk irin wannan sigiyoyi, ka daina haya ko ka mallaki abin hawa, duk za ka yi. Ba sai gwamna ya ɗau kuɗi ya baka ba, ai ba sai gwamna ya ɗau gida ya baka ba ko ya baka mota. A'a, akan sana'ar mu idan ya taimake mu, musamman yanzu ya zo ya ba mu kayan aiki muke tallata ayyukansa, za mu zai ga abin da muke yi ya dace, shi ma ya taimake mu. Ba mu wai muna kira ba ne gwamna kawai da ka zo ka kira mu ka ba mu kuɗi. A'a, mu kayan aiki da muke tallata ka muke so a siya mana.
Wai to tunda kun tabbatar shi gidan Barau ɗin nan ana biya, me yasa ba za ku koma ba?
To mu abin da yasa ba za mu koma gidan Barau ba, dalilin da yasa ba za mu koma gidan Barau ba, muna son gwamna kuma mu masoyan Abba ne. Sannan gwamnatin nan kullum complain ɗinta, idan ka je ka kai complain na kusa da sai a ce ai baka yi kira ba. Shi yasa muka zo muka yi kira. Mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, ba ma so mu kira na uku. Amma ba wai ba ma so mu koma wani guri ba ne, a'a, can abin da yasa ba za mu koma ba, su ma suna da buƙatar mu. Wallahi wallahi Sharfaɗi, kiran da muke a Kwankwasiya da abin da muka buƙata, idan a gidan Barau muka buƙata, wallahi sai an bamu. Domin ni zahiri ne na gani. Sannan kuma akwai mutanen da suka kira ni a waya suka gaya min cewa wannan tafiyar da nake da mutane na fa, idan a gidan Barau nake, wallahi da yanzu abin da za a yi min yafi abin da za a yi min ana. Amma na ce ni ba ruwana, ni kawai Kwankwasiya ta nake.